Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji ya yi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shi ne sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga yi masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Idan baka san gari ba, kamar yadda ma'abota hikima kan ce, ka saurari daka. Idan har kana son ɓarje guminka bayan kujiba kujiba ta yau da kullum, to yi ta'ammali ka'in da na'in da ganyen shayin Black Tea na kamfanin Z&Y. Kamar yadda Malam Ila da mai ɗakinsa Bingel suka rungumi wannan ganyen shayi. Ma'abota ɓarje gumi, albishirinku, domin kuwa nesa ta zo kusa. Ganyen shayin Black Tea na kamfanin Z&Y da dangoginsu suna nan a kasuwa birjik a manya-manyan shaguna da katafarun shopping malls, baya ga 'yan tebura da suke birane da karkara saboda sauƙin samu.
Domin biyan buƙata komai dare ko rana, bazara ko tsananin hunturu ko ma tsananin damuna, Black Tea da dangoginsu na kamfanin Z&Y na maraba lale a gare ku. Idan ana neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta wayoyinmu kamar haka. Tuna da sunan
Z&Y.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah Tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Yanzu Ma'u ta taho gidanmu, muna cikin magana an ka kire wayarta, an ka ce Kabiru ya mutu.
Kabiru? A'a, ba dai Kabiru na ba, sai dai Kabiru a gidanku ko?
Mu wani Kabiru a gare mu banda aure da ya haɗa mu da an ce mijinta ya rasu, kuma shi na ga Kabiru koko.
Baba! Baba! Yayi mu da ne yake waya wai Kabiru ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni nan, ba ni nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello.
Baba, sai haƙuri, sai haƙuri. Allah ya wa Kabir rasuwa.
Wai wani Kabirin ne kake ce min ya mutu? Ba dai Kabiru na ba.
Hatsari suka yi, mota ta kama da wuta. Babu wanda ya fita daga ciki.
Mun yi rashi wallahi, mun yi rashin Kabiru, yaron arziki.
Asma'u, sai haƙuri. Ina makullin gidan yake?
Salamatu, buɗe gidan. Ya Asma'u.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gode, haƙuri sai ma'aiki, na gode. Ke sha sha sha, ina za ki haka da kuɗi tsirara?
Anti ce ta ce na je na siyo fiya wuta.
Shikenan, sai ki wuce, ki daina sa na ido, sai ka ce baki taɓa gani na ba.
Wai, ƙawata, wa'annan kuɗin dubu-dubu da ake fito da su, daga ina ake fito da su ne?
To Hajja, ina zan sani tunda ni ba ɗakin nake ba.
Ƙawata, wallahi idan kika yi wasa, wa'annan da kika gansu, wallahi sai sun yi kankan a ɗakin nan, sun kwashe duk wani abin arziki da yake cikin ɗakin. Ba ɗakin mijin komai nashi yake ba. Wallahi za ki zo ki saura kuma baki da komai sai dai ke wa ɗanki. A'a.
Tabbas. Ai ku bari ki gani, yanzu zan je fatattaka su su bar gidan.
Mardiya wai ta ci abinci kuwa?
Ina fa ta ci, ta ƙi cin komai in gaya miki.
Asma'u, koti ne ki sha, sai ki zo ki ɗora kanki ciwo ga yara.
To.
Dan Allah.
Kin ga, Asama'u, ki tattara naki naki da ke da ƙawayenki ku bar ɗakin nan saboda ba ki da riƙon amana. Na lura so kike ɗan abin da marigayi ya bari a cikin ɗakin ku tattara shi ku sace da ke da ƙawayenki.
Baba, kamar yaya ta bar nan ɗakin? Ɗakin ta ne fa. Idan ta bar nan ɗakin, to a ina ta zauna?
Ke, kar ki kuskura ki yi min rashin kunya. Ni da ɗana za ku nuna min abin da ni ban sani ba? Ni fa na haifi abuna, ko ku kuka haifa min shi? Iyakacin nan ɗakin ne a cikin gidan nan?
Yanzu babu, dan girman Allah, wani irin rayuwa ne wannan? Da me za ta ji? Da tashin hankalin rashin mijinta za ta ji ko kuma da me? Kuma idan ta bar ɗaki na, ina za ta je ta zauna?
Kar ki kuskura ki yi min rashin kunya. Nan ɗakin ɗana ne, kuma nan ya bar kaddarorinsa da duk wani dukiyarsa da takardunsa. Ai ko ba nan ba ne kaɗai ɗaki a cikin gidan nan, saboda haka.
Kin ga Asma, tashi mu koma cikin ɗakin yaran ki. Wannan ai rashin imanin yayi yawa, ta so.
Kai, Asma'u.
Wani irin rashin imani ne? Taso mu tafi, ba komai.
Oho dai, ko kuka sani, kuma wani ƙulumboto kuka shirya can ta matse muku.
Ki haƙuri, Asma'u. A halayya Babu Lami wanne ne baki sani ba? Wannan fa ba sabon abu ba ne ba. Ki haƙuri.
Amma yanzu dan Allah baba ba za ta yi tunanin Kabir ba, sai dai abin da ya bari. A cikin zaman makoki ai bai kamata ta zo tana faɗa irin waɗannan maganganun ba.
Ki haƙuri, Asma'u. Ai in ta yi mai kyau ma dan kanta, in kuma ta yi mara kyau ma ai dan kanta ne. Ni abin da yake ban mamaki, ko tausayin yaran nan ba ta ji.
Ci gaba da an kai yaran nan gurin Anti Sakina kawai. Ku taso mu tafi.
Wallahi babu uban da ya isa ya hana mu ya ce ba za mu ɗebi abincin nan ba tunda mu muka dafa. Tunda daga gidan uban ki kika ka abincin sai ki ɗiba.
Lalle yarinyar nan ɗiba albarka taki ma ta yi yawa. Uban nata zaki
To me ya dame ni? Wallahi mutukar ta zagi ubana sai na zagi To bari ki ga.
Bayan kin san
Bari ki ga yadda uban yarinya. Bari ki ga yadda ake cin uban yarinya nan.
Kai kai ga wallahi ne me zan gani haka? Me zan gani? Kai kai.
Ban da su ba.
Ai ba mutuwa sannan ba ku banne ji da abin da nake ji ba, kuma sai ku zo kuna da
Ba mutuwa ne wanda ya mutu wasu ya kai wa mutuwa ko ina ruwa.
To shikenan, ki ga mu magana kansa. Kina ji na ko?
Baba, ya kan daro ta zo da shi za ta cika shi da shinkafa saboda yunwa. Saboda yunwa. Abinci ya kawo ya da abinci ya
kawo. Shi ne kuka zo ku nuna. Au dama ke ce dama ta ce kike haɗawa. Ku zo ta
An jira musu, an jira musu, ko ne ba za a
Ku ne
ne mutiyata, ba mara gida, ba mara gida.
Menene?
A ce wai ɗana ya mutu ku banne ji da abin da nake ji ba. Kan abinci ki zo kina bi wannan bala'i.
Ke, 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 ke. Kinga, kinga, kaga ku tafi, ku tafi, ku tafi. Ku je.
Kashe shi kun cinye shi kun huta.
Baba.
Ke ɗin banza, wai ke jin tsoron ki?
Ku je Samira, da Allah ki je ki musu magana. Ki musu magana, ki je ki musu magana. Je ki, ke ma ki zo ki je. Dan Allah ya ki kamata. Sun ke kamata. Ne? Allah ya rasuwa ke ne kamata ki rinka musu. Yau.
A'a, mudan. Ita Zubaida me take yi a waje bacin kowa ka ce ya shiga daga ciki?
Ai magana nake gaya mata, ki je ke da Allah kina ji. Samira.
Daman matarka ba ta so.
Dama za in soki Zubaida, me yasa zan soki? Ki zo ki wuce yadda kowa ya shiga ciki.
Ina ciki, je ki samu Baba Lami ki bata haƙuri, dan Allah kowa ya haƙuri. Ke ki zo ki bi.
Ki zo ki wuce.
Mu je. Je ki buga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabir ya tafi ya banni a wani hali. Na shiga uku, ya zan yi?
Ki yi haƙuri, Asma'u, ki yi haƙuri.
Hajiya, wallahi in don kuskure an yi kuskure. Amma don Allah don annabi ki hankuri. Wallahi ni ma matan nan haka naka haƙuri da suwa.
Wallahi wani sa'in sai ki gane su a wadda dabbobi. Wallahi mata ne ga su nan zube marasa tarbiyya. Amma don Allah ki hankuri, ba a koma hakan ga in Allah ya so.
Kaga malam, ba wani magana haƙuri. Ɗanta ne fa ya mutu. Suka zo suke mana dambe a tsakar gida a idon jama'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba. Wannan wace irin rashin tarbiyya ce?
Yanzu in ma ban da rashin hankali a ce kawai saboda abinci a ce ku zo gidan makoki ku zauna kuna faɗa kawai akan abinci? Gidan fa makoki fa. Ko da yake dama haka suke, haka lokacin ma taron sunan Ilham suka yi akan abinci. Matsiyata kawai, matalauta.
Baba, tunda ya ba da haƙuri, don Allah ya haƙuri. Ai haƙurin.
To shikenan, zan yi haƙuri amma akan abu guda ɗaya. Ba na son ƙara ganin wani dangin Asama'u ya zo gidan nan har a share zaman makoki.
Eh, Hajiya, na yadda cikin gidana babu mai koma dawo maki nan ne. Amma ina neman alfarma guda. Ita Asma'u, dangin mahaihiyarta marigayiya. An faɗa masu batun mutuwar ga, kuma na san gobe in Allah ya so suna bisa hanya su taho su yi ta'aziyya ga. Ina neman alfarma a ba su su taho su yi su juya baki alaikum. Sai kuma uwarta Salamatu. Ke ga sun saba, don Allah ka araba ta. Ta taho ɗan aikace-aikace ta taimaka mata dai har a gama zaman makokin ga. Ki taimaka mini a taimaka wa mareniyar ga don Allah.
Kenan cin shinkafa bai ƙare ba.
Ke Zubaida, waye sa bakin ki manya suna magana. Baba, tunda an ba da haƙuri, don Allah don Annabi a yi haƙurin. Kuma a ƙyale ita Salamatun ta zo ta zauna da ita, sannan 'yan uwan mahaifiyar nata su zo su masu yi ta'aziyya su tafi. A yi haƙuri, komai zai wuce.
To ni dai a gaskiya ban da Salamatu ba na son in ga wata ta shigo cikin gidan nan. Idan ba haka ba wallahi wallahi hukuma ita ce za ta raba ni da su.
Eh, Hajiya, na yarda. In dai cikin gidana ne waɗannan minahikan matan, duk wadda ta zaka gidan ga ki kalle mata ƙawa hajiya. Ita ta kawo kanta, ni ba da izini na ba. Amma dai a taimaka mana Salamatun ta zo ta zauna da wagga mareniya. Allah shi wadaran tunani irin naku, ba uwayen ba, ba ya ɗiyanku ba. A ce ku tafi duk ku rasa inda za ku tai ku yi abin kunya sai gidan mutuwa. Ba ko gidan suna ba ko gidan ɗarmin aure. A gidan mutuwa ku tai ku kama waso su har a koro ku a ce wai ku bar gida cikin baki ko kuka ba kanku kunya wallahi.
Ni dai wallahi babu wanda ya isa in je gidansa in masa wasosan abinci don ko ban siya ba ina da.
Ruhamin baki an neman tabbatatta wacce wasosan in baki ba. Missa sun ka koro ku. Missa sun an ka koro ku da gidan mutuwa. Wanda ba abun kunya ba ne a ce da gidan mutuwa a koro ku saboda wasoson abinci. Kowa ganan gidan nan ya san cikin riga arziki na nake.
To malam, wasosan abinci ai dole ne a yi. Ka ba mu ne?
To in ban ba ku ba, sai ku tai waje ku tona cikin ku asiri cikin baki cikin taro a ce muku ku hita an kore ku. Wallahi ɗiyanku kun ka ba kunya. Ɗiyanku kun ka ba kunya.
Kai ma.
Bari in faɗa muku.
Wallahi ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya ba ƴar ƙarama ba. Wai mutanen da suka ci mutuncinmu, suka tozarta mu, suka walakanta mu, wai yanzu kai kake goyon bayan su saboda masu kuɗi ne, masu dukiya, hannunsu da shuni.
Ka ji inda kinka fito ko? Ni ne ma kika tunanin an na ji kunya ba kuwa ba.
Yunwa muke ji ko shine ba mu yi ba saboda shinkafar kai baka kawo ta ba.
To an ce ga ku koma zuwa gida. Gaba ɗayan ku kuma duk wanda na ƙara ganin ya saka ƙawa ta gidan nan wallahi ina ci mai hilaniya. Na faɗa muku. Ke jiya?
Sai a faɗa wa waɗanda suke zuwa, dama ni ba zuwa nake ba.
Salamatu, shiga shiga ciki ki ɗauko kayan ki, ke kaɗai an ka yadda ki
A'a wallahi, a'a wallahi babu inda za ta je, mu zauna a nan. Yunwa in za ta kashe mu ta kashe mu ni da ita.
To sai ki gwada mun wa a ubanta. Ke shiga ki ɗauko ki taho mu kama hanya mu tafi. In ta hito ki hana ta in ke isa.
Mun zauna yunwa ta kashe mu, in sauran ma yunwa za ta kashe su za ta kashe su. Ni dai ni da ƴata dai.
To iyata ce kuma na ce tana tahiya can tunda har sun yi mata izinin tahiya wallahi can taka tahiya ke dai baki isa ba duk da ke kika yi wallahi baki isa ba. Karima, Karima, wallahi ki bi ni a hankali. Ban ganin wai tunanin ki ƙarhi gare ki ina kyal wallahi ina buge ki.
To me za ka yi min?
Mu dai sai ta Allah ta yi.
Wallahi ba isa ba. Wallahi ba isa a kai min 'ya'ya inda za a wulaƙanta musu ba wallahi.
Ka ji da shi.
Kina ina washin?
Garwashi ya ƙona, ya ƙona ni, ya sani ina kuka.
Yasa an ce matan bai bata, bari zai ya fito. In ya fito sai mu tambaye shi. Eh, ga wannan ya fito.
Yawa, sai da safe. Yawa.
Salamu alaikum, malam.
Alaikum salam.
Ina wuni, ina gajiya?
Ina gajiya.
Sannu, da Allah tambaya muke yi. Nan ne ma'aikatan custom?
Eh, nan ne ma'aikatan custom.
Kin ji ai na gaya miki mun taɓa zuwa da wata 'yar uwata, na gaya miki nan ne.
Da Allah malam, ko ina ne ofishin babban ku?
Kamar ya ofishin babban mu?
Eh, na custom din.
To lafiya kike neman ofishin babban mu?
Eh to wallahi ni ce mahaifiyar Kabiru, wanda da ya fara aiki a nan kuma sai aka mai da shi kudu.
Allah sarki. Kabiru mutumin kirki.
To na gode, Allah ba da lada.
Allah ya ji kansa.
Wallahi.
Allah ya gafarta masa.
Shi ne nake so mu zo a nuna mana wajen, ka taimaka mini da Allah malam.
Dan Allah.
To lafiya kuke so ku je gurin?
Eh, lafiya, ina so ne in gashi.
To idan kuka shiga Akwai kafar bene, za ku hau bene hawa na ɗaya, na biyu.
To.
To daga hannun by left za ku ga ofis na ɗaya, na biyu. To nan ne ofis ɗinsa.
Ina gode, Allah ya saka da alheri, mun gode. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. Da Allah Hajiya, ku zauna mana. Ku zauna na ce. Hajiya, lafiya? Shinkafar ku aka ƙwace muku?
A'a ranka ya daɗe. Ni ce mahaifiyar jami'in ku da Allah ya wa rasuwa. Kabiru.
Oh, subhanallah. Kabiru ko?
Eh, Kabiru.
Yaran arziki. Allah ya gafarta masa.
An gode ranka daɗe, to amma ranka ya daɗe dama da Allah mun zo ne ka taimaka mana dan Allah.
To, taimako, wani irin taimako kuke nema?
Ranka ya daɗe. Wallahi duk duniyar nan ba ni da kowa sai shi. Sai kuma ƙannensa da ya bani da su guda biyu. Ba ni da wanda zai bani abinci. Shi yasa na ce bari in zo wajenka ka taimaka min. Duk wannan kuɗaɗen da ake cewa ana ba wa ma'aikata idan sun rasu, ake ba iyalinsa. Shi ne na zo ka taimaka min inda hali a bani. Domin ba ni da mai ciyar da ni da ƙannensa.
Kenan benefit nasa kenan ki faɗa.
Yawa eh, kamar ana cewa ko gratuity ne ko menene ne. Ban sani ba.
To, Hajiya, amma ba shi da iyali ne?
Eh, yana da iyali ranka ya daɗe, matarsa ɗaya ne da 'ya'ya biyu, kuma dukansu mata ne kuma ƙanana. Kaga duk wani abu nashi kaga mu ne za mu riƙe.
Eh, to, in dai haka ne kin san shi wannan guri yana da tsari. Kuma tsarin ake bi. Tun daga ranar da Allah ya masa rasuwa, tuni an riga an fara bin wannan tsari, ana ta bi, kuma takaddun suna wancan ofishin da suke bibiya. Kuma da zarar sun kammala aiki za su neme ku.
Haka. To kenan yanzu za mu jira ne kenan duk sai an gama komai sai ka kira ni ko?
Eh to, gaskiya ba zan iya cewa precisely ga lokacin da za a sami wannan bayani daga gurinsu ba. Illa dai kawai zan iya ƙoƙari na abin da zan iya pushing domin a ga cewar abin da ake buƙata ɗin ya fito da wuri. Zan iya ƙoƙari na akan wannan.
To shikenan ranka ya daɗe, mun gode, za mu tafi sai mun ji daga gare ka.
To babu damuwa.
Mun gode.
Amma baba.
Na'am.
Ɗan zauna, na ce ba shi da ba kin san shi fa irin wayannan tsari tun yana raye akwai fom da ya cike wanda yake rubuta cewar ga magajinsa irin next of kin da sauransu. So gaskiyar magana in fa an tashi nema za a nemi waɗanda ko in ce wanda ya riga ya rubuta a jikin wannan fom nashi ne na tun yana raye.
Ranka ya daɗe, to sunan waye ya ɗora a kai?
To ai abu ne wanda ba zan iya sani ba. Amma dai ko ma waye dai tun da shi ya rubuta, kuma wanda duk ya rubuta yana iya sa ko wani nashi ko menene, kai yana iya sa ma amininsa. Amma dai duk wanda ya sa shi za a nema kawai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Garwashi yana da zafi, Saya futa zafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Akwai a Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magunguna.
Yau shekara guda kenan da Kanawa ke sharɓar roman demokuraɗiyya. Gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Samar da ayyukan yi wa matasa maza da mata da ayyukan jin kan al'ummar jihar mabukata. Sha'anin bunƙasa ilimi a jihar, ɗalibai sama da 1000 yanzu haka ke ƙaro ilimi a wasu ƙasashen Afirka, Turai a fannoni daban-daban. A nan cikin gida Najeriya, ɗalibai sama da 24,651 aka biya musu kuɗin makaranta a ɓangaren ilimin digirinsu na farko. Gaba dai gaba dai bai tsaya nan ba, sai da ya waiwayi 'yan sakandare sama da 20,000 aka biya musu kuɗaɗen jarrabawar NECO da WAEC na bara da na bana. Ta ɗauki malaman makaranta aiki tare da zuba sabbin kujeru da tebura na ɗalibai da na malamansu. Ya yi wa asibitoci kwaskwarima. Gwamnatin Abba Gida Gida ta ceto ɗaruruwan 'yan fansho daga tsananin tagayyara. An aurar da zaurawa 800,000. A ɓangaren alhazan da suka yi aikin hajji bana kuwa, wajen tallafawa alhazan na jihar Kano a bana ya kai sama da naira miliyan 500, ga kuma ƙarin dola 500 ga kowane alhaji ko hajiya a matsayin kuɗin guzuri. Ya gabatar da gagarumin shirinsa ta fuskar gina tafka-tafkan gadojin sama da na ƙasa, baya ga ƙarin titunan kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya a Kanon Dabo. Allah ya saka masa da alheri. Amin summa amin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Bari in je in sa caji. Magajiya, har yanzu babu bata dawo ba?
Wallahi ba su dawo ba.
Ina suka je?
Ni wallahi ban sani ba. Na dai ga suna us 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 ita da ƙawarta ta tunda suka fita har yanzu ba su dawo ba.
Ke kuma me kike kallo haka?
Waɗancan mutanen naki mana 'yan balaja'u, kin ga sai rigimar da suka saba suke.
Assalamu alaikum. Sannunku.
Ya mudan, tun ɗazu kuma ban sake ganin ka ba.
Eh wallahi ina tare da masu zuwa ta'aziyya ne.
Kana son wani abin ne?
Eh, ina so ne in tambaya ko an gama abinci saboda mutane sun ɗan fara ƙaguwa, kowa yana ɗan jin yunwa.
Amma to kai ka ci abinci?
Ba ta tawa ake ba. Su ɗin su samu su ci dai shi ne.
A'a. Lafiya, me yake faruwa haka?
Ai akwai magana ne na abinci, to ina son tambaya ne ko an gama saboda mutane kin san an daɗe ana zaune, mutane da yawa suna ɗan jin yunwa.
Amma mudan ba za ka kira wayata ba sai ka tsaya kana magana da wata? Saboda wayar ka ba caji kuma sai ka zo kana sintiri a tsakiyar mata? Ba za ka aiko wani ba? Ka san fa ban san alakar ka da wata sakarya.
Samira, a cikin mutane muke kuma duk wannan magana ba ta kai har haka ba. Idan an gama abincin kawai a miƙo.
Wallahi ko zan yi yawo tsirara, wallahi sai na aure Yamudan.
Amma Zubaida, bai kamata ki dinga irin faɗan irin waɗannan maganganun daga bakinki ba. Gidan rasuwan yayanki fa ake. Amma kullum gida kuma da shi kamar wurin yaƙi.
Ke babu uwal, ba na son munafunci. Ina ruwanki da hiranmu? Kar ki ƙara shiga harkata.
To ni kike gaya wa haka?
Na gaya miki, in kika ƙara shiga harkata zan gaya miki abin da ya faka.
Cap Dija.
Garwashi.
Ai, kina ji na? Ai haka wani ɗan aminiyata Hajja Zara. Ye wannan shirman banzan in gaya miki. Wai haka fa ya rubuta komai da kika sani na dukiyarsa da wani abu da ya mallaka a wurin aiki, sai ya sa sunan matarsa. Uwa bata sani ba, ta yi dakon banza. Sai da fa kuɗin nashi suka fito. An ga miki aka tattare kuɗi gaba ɗaya da kadarori aka dankara wa wannan mata da 'ya'yanta, ita ko uwa ta yi dakon banza. Sai abu ɗan ƙanƙani ɗan ƙalilan aka ɗauka aka bata.
Tabbijan, ai ku wallahi idan har Kabiru ya min haka ya ci amana ta. In ɗauki cikin nasa in haife shi da kaina, a ce wata ce can za ta je ta ci amfaninsa, ba ni ba.
To ai kin manta da wani shirme da suke yi, wai sai su ce ai matansu ne masu ilimi, matansu ne za su yi tiritirin 'ya'ya in ba sa nan, matansu ne za su yi ko menene. Sun manta da cewa ke ɗin nan ke kika kai da ka haifa kai ne kai wahala.
To idan ma haka ne, ai shi ma ya san Zubaida dai a gidan shi ta yi makaranta, kuma ya san cewa ta fi matarsa ilimi, don me isa bai sa sunanta akan takardunsa ba?
Yanzu wa kike ganin zaki tambaya? Maganar takaddunsa da wani kadarorinsa da wani abin da duk kika sani na wajen aiki. Wa za mu je mu tambaya?
Haja, wallahi baki ɗaya ma ni duk kin dagula min al'amari na, ban ma san ma inda zan sa kaina ba yanzu haka.
To in ban da abinki ana bori da sanyin jiki ne? Ke Hajiya, to mu je.
Kin ga
Garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah fidda ni ya Allah. Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani ruɗani mai kama da garwashi.
Yawa. Ai baba, na ce ina ma ta tunani, na ce ina kuka je ne, saboda abokanmu suna ta zuwa suna so su shigo su yi miki ta'aziyya ba nan. Sai na yi tunanin na ce inda ma wani aiki ne ai da kin gaya min da sai a samu ko yaro ne ya je ya yi, maimakon a ce a daidai wannan lokaci kun fita. Ina kuka je?
Saboda ina ta kaba ko?
A'a, ba haka nake nufi ba.
To kaga, na kira ka ne domin in tambaye ka ko ka san wani suna Kabiru ya sa akan takardunsa na banki ko kuma na wajen aikinsa? Shi ne tambayar da nake maka. Ka yi shiru sai kallo na kake, ba za ka ban ansa ba ne?
Ah, ai abin ne bani mamaki. A ce daga mutuwar Kabir har an fara bibiya da tambayar dukiyarsa.
Kaga, ba ma son renin wayo, kaji ko? Yanzu Kabiru ba abin da yake buƙata illa a sauke mai nauyin da Allah ya dora masa na a raba gadonsa. Yanzu Kabiru ina nan a tsugune ina roƙon Allah da a raba gadonsa ko ya samu ya kwanta lafiya.
Baba, yanzu Kabiru baya buƙatar komai sai a roƙa masa gafara, ai masa addu'a. Sannan kuma maganar sunan waye saka ko kuma wani abu da ya danganci dukiyarsa, gaskiya ban sani ba a yanzu, sai dai zan bincika da abin da yake akwai zan sanar da ke.
Baba.
Allah sarki. Lami tana cikin alhini na rashin wannan yaron. Yaron kirki. Ga taimakon mutane. Mu ma ya shafe mu wannan abu. Allah ya ji kan Kabiru.
Amin Allah. Ni wallahi babu ban ma san kin fita ba. Da babu yadda za in baki fita, na san kina cikin wannan damuwar. Dan Allah ki haƙuri, ki daina kuka. Ki daina. Ki haƙuri.
Ikon Allah. Wai kin ji sai yanzu babu Lami take nata kuka? Ni fa tun da aka yi rasuwan nan na ga ta ɗanyi hawaye, ban ƙara ganin wani alamun damuwa akan fuskarta ba.
Yiwuwan dai babu Lami ce, ai ba fata nake mata ba yanzu ta fara kuka, saboda babu irin biyayya da Kabir baya mata a duniya. Amma kullum a zage yake fa.
Kuma kin san ma ni me na fuskanta? Kamar fa shine ya fita daban a cikin yaran gidan.
To a halin mahaifinsa ne da shi, ba dole ya fita daban ba.
Ikon Allah.
Salamatu! Salamatu! Ba ni wayata.
Kamar yaya na baki waya, kin ban ajiyar waya ne?
An tabbatar min da ku uku ne a cikin ɗakin, kuma sai da duk suka fita suka baki. Ke kaɗai suka bari a cikin ɗakin, don haka ki bani wayata.
Kenan ba za ki fito da wayar ba.
Ni ban ɗaukar miki waya ba.
Ba ni wayata.
Anti! Anti Asama'u!
Ko uban anti zaki kira sai an fito min da wayata.
Anti! Anti Asama'u!
Zubaida,
Me ta miki haka?
Ki sa ta fito min da wayata. Na tafi na bar wayata, su uku na bari a ɗakin, kuma an tabbatar min da ita ta ɗauki waya, don haka ki sa ta fito min da wayata.
Kin ga gaya mata kawai ta fito mata da wayarta ta bata.
Dan Allah Salamatu, in ke kika ɗau wayan nan ki basu.
Kukan munafunci kike yi. Ku uku na bari a cikin ɗakin, kuma biyun sun tafi sun baki, ke kaɗai suka bari a cikin ɗakin, don haka an tabbatar min da ke kika ɗaukan min waya, ki bani wayata.
Haba ke ku Zubaida. A gidan mutum zaki liƙa yarinya sharin ta sata miki waya?
Dakata, kin san nawa na siyi wayata? Ni fa bana son irin haka.
Kin ga babu magajiya. Gara ma ki shiru da bakin ki, wa'annan mutanen ba abin da za su iya in ban da sata da ɗauke-ɗauken kayan mutane.
Yanzu dan Allah babu kunwa Kabir adalci, a zaman makokinsa kuke zuwa kuna irin wa'annan abubuwa?
Ke da Allah munafika, rufe mana baki. Dan kuma shikenan ɗana ya mutu, shikenan kuma sai ku zauna kuna ɗauke-ɗauken kayan mutane, ba za a muku magana ba.
Haba Lami, gaskiya ta gaya miki, ɗanki guda kika rasa, balantana wani abun duniya, ko da ita ta ɗauka ai ya kamata ku yi haƙuri.
Wallahi Allah ban ɗaukan musu waya ba, na rantse da girman Allah ban ɗaukan musu waya ba.
Okay. Tunda ba za ki amsa kin ɗauka ba, idan mun je can sai ki faɗa musu cewa.
Dakata, dakata, dakata. Nawa ne wayan taki?
73,000 na siyi wayata.
Da huɗu. Ina zuwa.
Sai ki fito ki zo ki biya.
Ki yi min shiru.
Ko kan munafurci.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da
Yanzu na ji magana. Kirga su tas. Yanzu nan ma kuwa.
Zo mu tafi.
Tsaya, tsaya in ƙirga sai sun kai.
Kirga idan ba 500 a je a kawo su. Nan ba yafiya za a yi ba.
Sun cika.
Allah raka take gona.
Wani sarki.
Kan ma ta ce.
Kudin nan kafin su ƙara birgine ni su kwashe su.
Gaskiya kuma hakan za su iya kawo.
Anti, don Allah tun da an yi sadakar bakwai an share zaman makokin nan, ki bani dama in tafi gida. Wallahi na gaji da masifan mutanen nan.
Ba inda za ki je Salamatu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah yau ɗin nan ma za su bar gidan nan. Idan ma sun wuce daren yau, to gobe da sassafe za su tafi.
Don Allah anti ki bar ni na tafi, idan suka tafi sai na dawo.
Asma'u! Asma'u!
Ina zo.
Wannan yarinya fa 'yan rainin hankali ce, ta san fa muna jiranta.
Wahala ga tana.
Baba bani.
Wai ke Asma'u, in tambaye ki mana. Zaman me kike a nan gidan? Gani ne an gama zaman makoki kuma kowa ya watse.
Ban gane ba baba.
Abin da nake nufi shine ki haɗa ya naki ya naki ki bar gidan nan, dama aure ya kawo ki kuma wanda kike aure ya rasu. Saboda haka na yi niyyar da ki zauna ki gama iddarki. Amma na lura cewa idan na bar ki kika zauna sai kun sace kayan gidan nan kaf kun tafi da shi gidanku.
Umma, ai bai kamata ki kore ni cikin gidan nan ba. Saboda ko ba komai gidan nan gidan 'ya'yana ne.
Da yaran da gidan haka zaki tafi ki bar su, yanda kika zo ki kadai haka zaki koma.
Ba ma dole ba, yar wahala wata koɗaɗɗiya da ita. Shi ma ban da san zuciya Kabiru me zai da wannan? Dangin asiri kun asirce mana dan uwa ya mutu.
Kuma wannan shi fa zai ba mu damar da duk abin da ya mallaka mu same shi in ba ga wayannan lashe monan. Wannan lashe monan.
Ai shi yasa kika ga mun zo mun zauna daram.
Ai renin hankali ne, wai mahaifiyar mu ake cewa ma wai ba ta gane ba.
Ke, ku zo nan. Ba magana nake muku. Wuce mu je, wuce. Mu je.
Ke dalla mana shi dalla.
Mu je. Zauna nan kusa da kakakki.
Zauna nan.
Ke ki zan mare ki wallahi.
Ba za ku yi shiru ba?
Ba ku shiru ba. Mu za ku yi munafuncin banza, munafuncin wafi.
To a tafi alale.
Ke dalla umma banza, umma wafi. Ke dalla sai dai baba umma dalla.
Ba ku shiru ba?
Ta za ku ji wallahi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Fim da kuke kallo a cikin awanni, mu aiki ne na kwana da kwanaki mai ɗan karen wahala. Nakan dawo gida a makare, kuma a gajiye. Ba zan iya yin komai ba, jiki duk ya mutu, kai ya ƙulle, ƙwaƙwalwa ta toshe. Inda zan samu sawaba kawai nake nema. Nakan nemi fim na zauna na yi kallo. Sai kuma ga bacci, kamar an samu mafita. Sai kuma ga kiran sallah.
Allahu Akbar Allah.
Gari ya waye. Masu aiki na kirana. Da zai yiwu na ƙi zuwa aiki, na yi kwanciyata a gida. Sai ga ZNY Black Tea. Wow.
ZNY Black Tea.
Na dawo garau.
Gani nan zuwa fa, ku fara aikin nan kawai, gani nan zuwa.
ZNY Black Tea yana gyara muku yanayinku.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji ya yi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shi ne sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga yi masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka. Domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci Kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Alhisura.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisura sabunta rabo.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Wai har yanzu kallon ake yi ne? Kallo baya karewa? Iye, Fatima, ke Aisha, Ibrahim, ku shiga daga ciki yau kwanta, kallon nan ya isa haka.
Sai da safe.
Ta kallo haka bai, abu ba zai kare ba. Eh, da ni ma da ni za a yi. Wa nake gani kamar Ma'u?
Mu ne.
Ma'u kuma, me ya kawo ki a daren nan? Ko me aka yi miki? A dole ki haƙuri, ki zauna a ɗakin ki.
Baba Lami ce ta koro mu, ta ce ba za mu zauna a gidan ba.
Ai dama na faɗa muku, na ce ku banni in je gidan matan nan in nuna mata cewa na fita tijara, kuka hana ni. Ga irin ta nan.
To yanzu ina yaran?
Sun ƙwace su.
Kai, Lami, akwai tsinanniyar mace wallahi. Ni a duniya ban ga mace mara mutunci irin Lami ba. Me ya haka? Wannan ai karanta ce.
Ai ba za a samu ba. Dan bala'i daga mutuwar ɗanta kawai sai ta koro matarsa gida?
Saboda ta nuna muku cewa ita 'yar hau ce. Zai wuce haka?
Lallai kam.
Suwidi. Suwidi, zo kira mun babanka.
Ai, in haɗa ma. Duk duniya ni mutum guda bai cika min baki. Ka gane Maudi. A ce tun da Allah ya faru duniya kai yi aure, tun da ya auri mata ta yi guda har yanzu ita ɗaya ta cikin gida ne kamar rai. Ni wallahi in haɗa ma ko gobe na sami wadata, wallahi sai na rihe kowa. To, yau da ka tsaya da mace guda.
Allah na.
A hospital Vespa. A ce kana namiji ka zan matsoraci. Mace guda ta juya ka. Allau? Haba mallam. Kai dai ka biɗo wani zancen.
Ni dai daɗi na da kai. Iya jera magana.
To.
Da mace ɗaya gare ya zamanto cewar na kabari ma ya fi shi.
To amma dai gara ni da nake zaune da mace ɗaya. Babu wanda zai ce na gaza sauke nauyin iyalina.
To, wakasa. Wakasa.
Ko kuma a ce ina bin gidajen masu kuɗi domin karɓar na rago idan an man haihu.
Ji wani batu.
Eh mana.
To kai yanzu ba arziki ba ne a ce Allah ya hore ma wanda zaka ce ka ce baka na rago an min haihuwa.
Sosai.
Kuma ai shi bakin da Allah ya tsaga nan baya hana shi.
Oh, haka yake.
Tunda Allah ya ban ɗiyan sai Allah ya bani abin da zan abin.
Insha Allah.
Ka zo wai an koro Asma'u daga gidanta.
Kai? Wa korota? Mi ta zo kai faɗa min gas kai faɗan banzan ɗumi a gare ka. A'a za ka ci min an koro ta mace tana ta kaba. Da Allah ina zuwa.
Je ka dai Je ka dai ka gani.
Ina zuwa. Shi yaron ka san soko ne sai a bashi sako kuma shi kasa.
Abin da ake ta tunani kenan ba a so a bar su. Haka dai za ta je ta zama a gidansu.
Wallahi kuwa.
An daina cin irin wannan abincin.
Ba za ku mana shiru ba sai na zo na zane ku.
Da Allah Zubaida ki je ki ci ubansu da Allah. Su yi mana shi.
A'a, kin ga don Allah zauna abin ki rabu da su su yi ta kukan su in ma kukan jini za su yi su yi ta idan uwar su.
Wallahi tattaka su wallahi.
A'a, haka kawai.
Abin mai kina ta ci ki rage mu mana kin san fa ni ban koshi ba kuma duk kin san abin da suka rage a gidan kenan.
Wa ya gaya maka? In da ba don ma na kore ta ba za ka samu ka ci ne? Ka ji ka da Allah ka bari in cin rage maka me haka?
A to kina haɗa naman gashi nan kuma gaba ɗaya saura.
Haɗe nama.
Baba. Wai ni kan amnan za mu yi ta zama ne?
A haba Ubaida. Sai kike duniya ta zage mu, ta kashe mu. Gobe in sha Allah za mu koma gidanmu mu zauna. Wannan gidan da kike gani ba barin shi za mu yi ba. Sai da shi za mu yi tunda mai shi ya rasu.
Hauwa kawai a haɗa kuɗin a bani kawai in fara sai da tumaki kawai da mu da siski da an dafa an mun shiga gari kawai.
To ai ya zama dole. Tunda yanzu in ba kai din ba wa muka sa a gaba. Ai idan ba mu ma baka jarin ba nan gaba abin da za mu ci sai mun rasa shi ya fi ƙarfin mu.
Ni na miki ma wani alƙawari kawai ni na shiri ma kawai. Na daina duk abin da nake kawai abin kuɗin kawai.
Allah.
A'a, ke?
Lillahi wa inna ilaihi.
Da uba.
Kai? Kun gama yaran nan ko?
Ke ma'u. Ku haɗa min gaskiya laifin mai kun kai ya sa Hajiya Lami ta koro ku.
Wallahi Allah baba babu abin da muka yi mata haka kawai ta zo gidan ta ce mu bar gidan.
To aiko abin ga da mamaki a ce cikin daren ga ta koro ku haka nan babu siɗi babu saɗaɗa. Ku haɗa min gaskiya.
Yanzu saboda Allah baba idan ita Salamatu ƙarya take ita ma Anta Asma'u ƙarya take ya zaka dinga ɗaurewa matan nan wannan. Yanzu fa kwana 7 fa kenan ta kota daga gidan mijinta mata da gidan mijinta dan rashin imani an tashi an koro ta.
Ke wasu ka bakin ki cikin mutunga. Kake ƙara sa mana baki. Manya na magana kika taho ki kama ɗumuwan banza ɗumuwan wahi. A'a sai kin gwada mani mara kunya kike shin. To wallahi in na ƙara jan bakin ki sai na baki ɗanyen kashi gidan ga.
Ni zan ganin da zaka fara ganin laifin matan nan. Kai ba a duniya baka ganin laifinta gaba ɗaya. Wai talauci ne da son zuciya yasa kai baka tariyar baya, kai gaba ɗaya baka tuna baya, ka manta? Eh baka ganin laifinta?
Karima? Yau ma sake maimaitawa zaki. Kiɓatan da rana, kiɓatan da daddare yau gaban ɗiyan gaza kiɓatan.
Ai ba ɓacin da ka yi ba, gaskiya na gaya ma, ita gaskiya ɗaci ne da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Wayyo rayuwata, wayyo ‘ya'yana. Ina ma da mutuwa za ta zo yanzu ta ɗauke ni ya fiye min wannan rayuwa.
Wanga kuka ba naki na ba. Wallahi ba ƙamnaki abba ni zama cikin gidan gaba. In kin zanna ban san a'a zan yi da ke ba. Shi na sa ni ce yanzu in tafi inda take cikin daren ga in maishe ki ɗakin ki. In kuma ba ta haƙuri duk abin ga shi ƙare bari in kama hanya.
Dan Allah baba kakkaje, dan girman Allah kakkaje.
To saboda me? Ma'u? Gidan ga ke san halin da nake ciki. Ma'u ni ba ni da ƙarfin riƙa ki gidan ga. Don Allah ki tuwa min asiri ki tashi in maishe ki ɗakin ki. Kuma ai gidanki na tana da gado ciki ko kau?
Tana da gado.
Kar ka je baba, wallahi ko ka je walakanta ka za ta yi.
Ki bar shi, ya riga ya saba da cin mutunci. Shi ko haushi ma baya ji, sai dai mu mu je mai haushi.
To ta walakanta nan. Ke an ka walakanta? Na ce ta walakanta nan.
Wai baba, saboda Allah shi kenan ba za a faɗi gaskiya ba ya ba ta.
Ban faɗa miki in muna batu gidan gaba ki daina sa mana baki. Wa awwarin ki nan ne? Wa awwarin ki da har da muka abin da kika sa mana dumumuwan ga na banza na wohi. Wallahi ina cin hila ne yake gidan ga. Kuma ki ƙara sa mana baki ki ja. Ɗan neman lalatatta. Lau? Ma'u, gaskiya sai na tafi gidan nan. Sai na tafi, duk abin da za a yi. Ni na kwammace in durƙusa ƙasa in ba ta haƙuri ki koma ɗakin ki.
Baba, ka taimake ni don Allah kar ka tafi. Wallahi in ka tafi ba za ka dawo ka tarar da ni a cikin gidan nan ba.
Eh? To na jiya ko ban tafi inda take ba, amma yanzu kina bari na in tafi inda aboki ne, in tafi wajen mudan, in tai can mu yi magana shi tai shi biɗo bakin zaren.
Ba sai ka tafi ba, ina da namban shi, bari in kira shi in haɗa ku.
To kira shi.
Ka nuna mun homework ɗin da kai. Nuna mun. Okay, go.
Waye ne ke kiranka a cikin daren nan? Kalli fa, kuma namba ce ma. Wace ce take kiranka a cikin daren nan?
Wai ba na ce ki daina ɗaukan mun wayata ba ne? Wai me yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa zaka ce in daina ɗaukan wayanka? Baka da gaskiya ne? Ka san wace ce take kiranka a cikin daren nan, wace ce?
Wai baki ga lamba ba ce? To ni ma ya za in sani?
Na sani to ko namban mace ce ka haddace a kanka, ai da ma haka kuke yi, ba kwa saving din namba ai.
Allah ba. Bani.
A dai dinga tsoron Allah.
Yawwa, ci gaba ka yi ko? Sorry.
Again.
Hello?
Mallan Sani na mahaifin Asma'u.
Ina gajiya, ya gida, ya iyalin?
Wata matsala ta na taso yanzu cikin daren ga. Don Allah ka yi haƙuri na kirawo ka cikin dare hakan ga.
Subhanallah, me ya faru?
Yanzu dai ga ta nan ne cikin gida ta taho. Ni ce don Allah don Annabi ka daure ka taho. Kana ta zakuwa yanzu?
To shikenan, gani nan zuwa, gani nan zuwa.
To don Allah ka taimaka.
Ga kanan zuwa? Ka duba time ɗin wayanka, ƙarfe 9 na dare zaka bar gidan nan? Karfe 9?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.